فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. إن في ذلك لآيات للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 5 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da Oh, da 23, 2023. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. Mun ƙare tafsirin Suratul Fatah ko? Yau da yadda Allah za mu shiga tafsirin Suratul Hujurati. To bismillah Allah rahma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
To bismillahir rahmanir rahim. Suratul Hujurat, wannan sura ana kiranta Suratul Hujurat. Kalmar hujurat jam'i ne na kalmar hujura, wanda ke nufin ɗaki. Hujurat sai ya zama ɗakuna. To ina wannan sura ta samu wannan sunan Suratul Hujurat? Domin cikinta Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana game da ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji. Yace innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Tabaraka wa ta'ala cikin surata ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, lalle waɗannan da ke kiran ka bayan ɗakunan matanka, aktharuhum la yaqiluna, da yawan su ba su hankaltar yadda abubuwa ke tafiya. To kaga tunda Allah ya ambaci ɗakunan matan Annabi cikin surat, to sai an ka bata suna Suratul Hujurat, sura wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana game da ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai da ɗakunan sun samu daraja, kaga matan min babi aula. To Allah shi ƙara yadda gare su. Wannan sura Suratul Hujurat ita ce sura ta 49 cikin jerin gwanon surorin Qur'ani. Sura nawa aga Qur'ani? Sura 114, madalla. To wannan sura ita ce ta 49, tana ɗauke da ayoyi guda 18. Babu khilafa game da haka nan insha Allah ta'ala. Sannan wannan surar madaniya ce, ma'ana an saukar da ita gabanin a yi hijira. To al'adar surori madaniyai suna karantarwa dangane da shari'a, abubuwan da na shafi shari'a. Don kamar yadda za mu ji, wannan sura za ta karantar da ladubba na musulunci. Ladubba, abinda ya shafi haƙƙin Ubangiji a kanmu, abinda ya shafe mu tsakaninmu da Ubangiji, sannan abinda ya shafe mu tsakaninmu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan da abinda ya shafe mu wa mu mutane, ladubba na zamantakewa, abinda ya shafi Ubangiji da abinda ya shafi Annabi da wanda ya shafi mu mutane. Ina fatar kun fahimta. Akan ladubban da wannan surar ke karantarwa, yana daga cikin sunayenta, wasu malamai suna kiranta Suratul Akhlaq, sura wadda take karantar da ɗabi'u na musulunci, kamar yadda za mu ji cikin tafsirin ta insha Allah. To bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai. In ya ka tare hanya dai, tunda kai dai adda mashin. To da suna Allah mai rahama mai jin kai, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan surar da kiran masu imani. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu, kada ku gabata, bayna yaday Allahi wa rasuli, gaban Allah da manzonsa. Kada ku shiga gaba ga Allah da manzonsa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne sannan masani. To kaga sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan surar da kiran mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu. Athar ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud. Dan Mas'ud ya ce sanda dukkan ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ɗayan biyu.
Ko dai wani alkhairi ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai kira su zuwa ga aikatawa, ko kuma wani sharri ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai hana su wanda ke cutar da su. Don haka da kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kashi kunninka kawai. Ina fatar kun fahimta. To sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani. Yanzu tambaya ta ta farko a nan, lokacin da Allah ya saukar da waɗannan, a tashi mana cikin masallaci, ha, lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar ya ayyuhal ladina amanu, su wane ne mu'minai lokacin? Sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai wani ya shigo, to ya shigo ne bayan su. Amma dai waɗanda Allah ke magana da su directly lokacin nan su, kaga shaida da wurin Allah ko? Wuri nawa Allah ya kira sahabbai mu, ya yi kira ga ya ayyuhal ladina amanu cikin Qur'ani? Wuri 89 ba shekaran jiya mun yi shi ba. Wuri 89, a cikin aya 89 Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu. To kaga wannan tana ciki. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda sun kai imani. Yanzu duk wanda yayi imani ya kashe kunnen sai ya ji me Allah zai ce. Sai ya ce ga doka, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, kada ku gabata gaban Allah da manzonsa, kada ku shiga gaba ga Allah da manzonsa. Yaya ake shiga gaba ga Allah? Ina za ka ganin Allah balle ka wuce gaba gare shi? Sai malamai sun ka ce shiga gaban Allah da manzonsa shine aikata wani aiki ko kuma faɗin wata magana. Wai me yasa wanda duk ya zo sai ya fakin bakin ƙofa? Ha, ga fili cikin masallaci, amma wanda duk ya zo nan inda ya iskan ma'adabi kuma nan zai tarewa. To sai malamai sun ka ce shiga gaban Allah da manzonsa, shiga gaba ga Allah shine aikata aiki wanda babu umarnin Allah da manzonsa gare shi. Duk wata magana wanda ba ga Allah ka samo ta ko ga annabi ba, to kada ka yadda ka faɗe ta kuma ka ce Allah ya ce ko ka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Haka duk wani aiki wanda ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi shi ba, haka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, matsayinka na musulmi kakka kuskura ka aikata wannan aiki. Haka duk wani i'tiqadi, abin da ake kudurtawa da zuciya, abin da ya shafi aqida, to kakka yadda ka kudurta shi in dai ba ga Allah da manzon suka samo shi ba. To yin wani aiki ko faɗin wata magana ko itiqadin wani abu da ake kudurcewa ga zuciya wanda babu maganar Allah, babu umarnin Allah, babu na manzon Allah, shine wucewa gaban Allah da manzon. To shine wannan ayar ke hana duk wanda yayi imani. Kaga wannan ayar tamaman ta yi kama da maganar da mai lahalari yayi ko? Waka tuna abin da mai lahalari ya ce wanda ya kama da wannan ayar. Yana faɗin abin da yake wajibi ga mukallafi musulmi mai baligi mai hankali, sai ya ce wallahi hillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Baya halatta ga duk wani baligin musulmi mai hankali ya aikata kowane irin aiki sai ya san hukuncin Allah gare shi. Kana aikata aiki ko kana faɗin magana, a ce me dalilinka, ka ce ga aya, Allah ya ce kaza, ko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka fita. Ka fita ko baka fita ba? Amma ka aikata aiki cikin musulunci da suna addini, me dalilinka, ka kama kame kame. Ni dai na yi kamar yadda mutanen garinmu na yi. To mutanen garin ku su Allah ce kai koyi da su. Waye abin koyi gare mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Akwai wani ɗan hizba nan waje? Akwai shi, ina Mustafa? Babu, duk ba su zo ba. To ga yaro can ya fita, ku bari ya dawo. Wani yaro wagili mara hankali, kar ku bari ya dawo, mai farar taguwa. Kar ku bari ya dawo, ko ya tsaya can waje ko kuma ya wuce.
Diba nan yabbi nasu nan yabbi yana nan da farar singilatu madalla to ya wuce yawa. To in ce muku wannan ayat ta yi kama da maganar mai lahalar ko? Madalla mai lahalar ya fassara wannan ayat, yace wallahi hillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar laifi. Bai kamata ga baligin musulmi mai hankali ya aikata kowane irin aiki sai ya san hukuncin Allah ga aikin nan. Don haka duk abin da zaka aikatawa ya kai musulmi, ayat tana ce ma kakka aikata komi sai abin da Allah ya ma umarni. Hakan ga kakka faɗi kowace irin magana sai wanda ka samu daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kada ku gabaci, kada ku gabata, kada ku shiga gaban Allah da manzonsa. Ku faɗi wata magana wa alhali ba Allah ya ce ku faɗi, ko ku aikata wani aiki wanda ba daga Allah kun ka samu ba, daga manzon Allah kun ka samu ba. Allah ya gafarta min baban masu tafsiri na Najeriya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah shi mishi rahama. Da ya zo tafsirin wannan aya cikin littafin, cikin tafsirin sa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, yace wannan aya ta fi kowace aya hani daga bid'a. Duk wata aya da kun sani cikin Qur'ani, wannan aya wato tana hani daga bid'a, ta fi kowace. Duk ayoyin da nazo cikin Qur'ani, wannan ta fi su hani daga bid'a. Cewa la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku gabata gaban Allah da manzonsa. Ma'ana kada ku shiga gaba gaba ga Allah da manzonsa, ma'ana kada ku aikata kowane irin aiki sai tare da kun san hukuncin Allah gare shi. Kar ku faɗi kowace irin magana sai kun san hukuncin manzon Allah game da magana. Amma duk abin da ba ku da masaniya game da Allah ko manzonsa, to ku kama kanku daga gare shi, ba addini bane. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah game da me? Game da aikata aikin da ba ku san hukuncin Allah game da shi ba, ko faɗin magana. Hakan ku ji tsoron Allah game da faɗin magana ko aikata aikin da ba ku da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ji tsoron Allah. Ashe tunda an ka kawo ku ji tsoron Allah, ashe ya nuna laifi ne yin abin da duk babu umarnin Allah ko manzon Allah gare shi. To in ka ji tsoron Allah, don in ka yi fa Allah zai kama ka. Shine ma'anar wattaqullaha inna Allaha sami'un alimun. Lalle Allah mai ji ne ga duk zantuttukan da kuke aika, da kuke faɗi, alimun kuma masani ga maganganun da kuke faɗi da ayyukan da kuke aikatawa. Duk abin da muke faɗi da wanda muke aikatawa, Allah yana ji kuma ya sani. To me ma'anar inna Allaha sami'un alimun? Lalle Allah mai ji ne kuma masani. Yana jin duk abin da muke faɗi, da na ƙwarai da mugu duka Allah yana ji. Ina fatar kun fahimta. Sannan kuma yana sane ga duk abin da muke faɗi da abin da muke aikatawa da ƙudurin da muke ƙudurta, duka Allah yana sane. Ma'ana Allah zai yi mana hukunci ga waɗannan abubuwan waɗanda muke faɗi da waɗanda muke aikata da waɗanda muke, duk Allah zai hukunta mu game da su. To Allah ya ba mu iko mu faɗi abin da daidai. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Kaga wannan ayat ta farko ladabi ce tsakanin wadawa, tsakaninmu da Ubangijinmu. Duk abin da baka san hukuncin Allah game da shi ba, to kama kanka daga gare shi, ba addini bane. Ina fatar kun fahimta. Don hakan ga in dai addini za ka yi, to ka tabbatar da duk abin da za ka faɗi da suna addini ko abin da za ka aikatawa, to ka san abin da Allah ya ce, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka faɗe shi ko ya ce ka aikata shi. In ba haka ba, kama kanka daga gare shi. Sai aya ta gaba, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Na'am. To kun ga dama na faɗa muku wannan surar tana karantar da adabul islamiyya ko ladubba na musulunci, ko kuma a ce ɗabi'u na musulunci. To kaga ladabi na farko shine abin da ya shafi tsakaninmu da Ubangiji. Duk abin da baka san hukuncin Allah game da shi ba, kakka faɗi, kakka aikata. Shine ladabi na farko. Ladabi na biyu, Allah tabaraka wa ta'ala ya sake kiran mu'minai dai, Yace ya ayyuhal ladina amanu, kaga wannan sura surar mu'minai ce. Eh? Allah ya kira mu'minai sau zai yawa, so da yawa. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda sun kai imani. Su wane ne alladhina amanu cikin wannan ayar? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda zaka shigowa da shi ya shigo ne baya gare su. Domin su annan duk wanda zaka shigowa da shi cewa ai ta shafi suwa da suwa da suwa, in dai ba sahabi ba ne, to lokacin da an ka saukar da ita baya nan. Ko yana nan? Baya nan. Su wane ne annan? Suwa Allah ke nufi directly? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaukaka saututtukan ku fauqa sautin nabi, saman sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli, hakan ga kada ku rinka bayyana ma Annabi magana, ka jahar ba'dukum li ba'd, irin bayyana da sashin kuke wa sashi, irin yadda kuke magana da junanku. To matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce nan. In za a magana da manzon Allah, ai magana da shi da ladabi da girmamawa. Muna tare? Don mi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku bar daga sautin ku in kuna magana da Annabi saman sautin Annabi, haka bai kamata ku kira manzon Allah irin kiran da kuke wa juna ba. Yace an tahabata amalukum, domin gudun kada aikin ku na alkhairi ya lalace, wa antum la tash'uruna, ku kun baku da masaniya. Muke lalata aiki? Kafirci. Ina fatar kun fahimta. Kenan gudun kada ku kafirta, kada ku ridda, kafircin nan wanda zai bata muku ayyukan ku na alkhairi, ba ku san da cewa kun ridda ba. Kaga ita kuma wannan ayar tana karantar da ladabi tsakaninmu da mai gidanmu Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo magana biyu nan. Magana ta farko ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda sun kai imani, kamar yanzu wanda an mumini ya saurara ya ji umarnin Allah ko? Sai ya ce la tarfa'u aswatakum, kada ku rinka daga saututtukan ku fauqa sautin nabi sallallahu alaihi wasallam, saman sautin Annabi. Kenan in kuna magana, wannan ladabi na magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka kuskura kana magana da manzon Allah magana ka tafi hawa sama bisa ga tashi ko alama. Babban laifi ne yin haka nan. Shi amma a nan la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku rinka daga saututtukan ku saman sautin Annabi. In kuna magana da Annabi ya zan muryar ka tafi sama bisa ga tashi, ka halaka. Muna tare? To sai dai ku yi ƙaƙa. Kenan ya zan muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuna magana da manzon Allah, to muryar manzon Allah tafi sama bisa ga taka, taka ta yi ƙasa ga ta manzon Allah. Saboda me? Saboda girmamawa da darajantawa. Ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama da yafi kowa girma duniya. Duk wanda adda girma gare ka, kamar mahaifinka misali, ko shugabanka, ko malaminka, ko surukinka, duk dai wanda kake ganin girmansa, in kuna magana da shi, yaya muryar ka za ta yi sama ko tashi ya kamata ya sama? Tashi ya kamata ya sama, kai taka ta yi ƙasa. Shine ladabi da girmamawa gare shi. To in mun girmama manyan mu, wanda ya fi kowa girma min babu aula, shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ayar tana karantar da mu ladabin magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai da gaske kun yi imani da Allah, to ga yadda ya kamata, ga yadda yake wajibi nan ku yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama. In kuna magana, kakka yadda muryar ka tafi sama bisa ga tashi, a tashi tafi sama, taka ta yi ƙasa ƙasa. Domin ba magana ce ake yi tsakanin tsara da tsara ba. In kana magana da tsaranka wanda darajar ku ɗaya, to dan sai ka faɗa mai duk abin da kake so, ko ka ɗaga muryar ka yadda kake so. Amma manzon Allah tsaranka ne? A ba tsaranka ba ne. To tunda ka yadda cewa shi mai gidanka ne, manzon Allah ne, kuma duniya babu wani manzon Allah lokaci na illa shi, kuma duk manzannin da Allah ya aiko shine, ko cikin manzannin Allah duka shine jagoransu, shine shugabansu duka, shine sayyidul mursalina. Wannan ya zan wajibi a girmama shi ko bai zama ba? To daga cikin girmamawa Allah ya ce har ga magana. In kana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to kada harshen ka ya fi tashi bisa ga nashi. Na farko kenan. Na biyu, wala tajharu lahu bil qawli, haka kada ku rinka bayyana magana gare shi, ka jahar ba'dakum li ba'din, kamar bayyana wa sashin ku ga sashi. Me ma'anar kada ku rinka bayyana magana gare shi?
Wato in kamar in za ka kira irin kiran da muke wa juna, to kada mu kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin kiran da muke wa juna. Yaya muke kiran juna? Da sunayen mu aiko Abubakar, Umar da sauransu. To ku kira manzon Allah haka nan. Kakka ce ya Muhammad. In ka ji haka nan balarabin ƙauye ne yanzu, ka san su suna da uzuri kamar yadda za mu ji cikin wannan surat. Allah ya musu uzuri, ya ce ba 100% suke ba. Ina fatar kun fahimta. To shine ma'anar wala tajharu lahu bil qawl, kada ku rinka bayyana ma manzon Allah magana ka jahri ba'dukum li ba'd, irin bayyana wa sashin ku ga sashi. Sai malamai sun kace wata aya na can cikin suratul Nur, ita ta ƙara fassara wannan ayar, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la taj'alu du'a ar-rasul bainakum.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Tabaraka wa ta'ala yana faɗin ladubba waɗanda sun ka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum, kada ku sanya kiran da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bainakum na tsakaninku, ka du'a ba'dukum ba'da, kamar kiran da sashin kuke wa sashi. Irin yadda kuke kiran juna a ambaci sunan mutum haka bayyane ƙarara, to shi manzon Allah darajarsa ta wuce nan. Ba ladabi ba ne in ka zo kiran manzon Allah ka ce ya Muhammad, ka muna ladabi. Sai dai mi? Sai dai ka saka ya ka girmama shi har wurin kira. Yadda an ka ce mu girmama shi in muna magana tare da shi, to haka kuma in kana son ka kira manzon Allah, kada kira shi da sunansa, sai dai ka ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ya Khatimal Anbiya, ya Sayyidir Rusuli, ya Abal Qasim, wa ma ila zalika. Ina fatar kun fahimta. To ka gani, in mun ka diba Alqur'ani, annabawa da yawa in Allah ya tashi kiransu, yake kiransu da sunayensu. Ya Ibrahim a arid an
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Na'am.
إنه قد جاء أمر ربك.
Na'am.
وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
To irin su dai inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran manzanni, amma babu kori guda cikin Qur'ani inda Allah ke cewa ya Muhammad. Ko akwai? Babu. Sai dai ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir, da abin da ya kama da haka. Wannan saboda girmamawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci annabi ya girmama shi, ina ga mu da baya ga manzon Allah? Ubangijinsa ma ya girmama shi, to ina ga mu da bayan Allah? Kaga ya zan dole gare mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka baya cikin girmamawa ka ambaci sunansa gaya ƙarara, ya Muhammad, Muhammad ya ce kaza, kamar yadda wani lalataccen mutum ya faɗi wata shekara a Kano shekarun baya, wurin maulidi, yana bayani shiriri da suke yi wurin maulidi. Ya hau da nan cikin garin Kano abin ya faru 'yan shekarun baya in kuna tunowa. Ya hau yana bayani game da falalar shehinsu da suke maulidinsa. Sai ya ce ko Muhammadu ya taso daga kabarinsa, to ba a gani Muhammadu da yake nufi ba, sai ya ce a Madina. Ko Muhammadu ya taso daga kabarinsa a Madina, in bai goyi bayan shehinmu ba, za mu tattaka shi. Kuma wannan musulmi ne. To in dai musulmi ne, da bakin sun da ya faɗi kalmar da ya kafirta. Don wannan girmamawa ce ga annabi ko wulakantawa? Me hukuncin wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wulakanta manzon Allah ko da ga kan yatsa, ko da gwargwadon kan yatsa ka wulaƙanta manzon Allah, ka zama kafiri. Allah shi gafarta mu Alƙali Iyad. Cikin Ashafa yana bayani game da abubuwan da suke kafirci, ya ce daidai da cewa maballi, ko sa maballi, button na riga, anini, ka ce aninin manzo Allah ya datti, ka kafirta.
Maballi na rigar manzon Allah, ka ce kai, maballi na rigar manzon Allah yayi datti, mai Ashafa ya ce ka kafirta, ka zama kafiri. To ina ga wanda ya ce zai tattaka manzon Allah? Kaga ya zama babban kafiri. Eh, ya kamata a kai shi inda alƙali Ibrahim Yola, a kai mai alƙali Ibrahim Yola shi ya yi mai hukunci. To Allah ya shiryar da mu, ya tsare mu daga kafirta. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tajharu lahu bil qawl, kuma kada ku bayyana ma manzon Allah magana, ka jahar ba'dukum li ba'd, irin bayyana da sashin kuke wa sashi. Me ma'anar ka ku bayyana ma manzon Allah magana? Kada ku kira shi. Nan cikin Suratul Nur sai Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum, kada ku sanya kiran manzon Allah tsakaninku da juna, ka du'a ba'dukum li ba'd, irin kiran da sashin kuke wa sashi. Yadda kuke kiran juna firili, ka ambaci sunan mutum firili gaya ka kira shi, to manzon Allah darajarsa ta wuce nan wurin Allah. Ku kira shi da girmamawa da mutuntawa da nuna soyayya kuma. Don haka baya cikin ladabi ka ce ya Muhammad, a'a, sai dai ka ce ya Rasulullahi ko abin da ya kama da haka nan. Muna tare? To don mi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu ladubbanta da waɗannan ladubba guda biyu? Na farko, in muna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muryar mu ta yi ƙasa, ta manzon Allah ta yi sama. Kada ka daidaice da muryar manzon Allah, balle muryar ka tafi sama bisa ga tashi. Muna tare? Hakan ga kuma in za ka mu kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce muna mu kira shi da girmama, kada mu yi mai irin kiran da muke wa ƴan uwanmu, abokananmu. Ina fatar kun fahimta. Shi ba abokinmu ba ne, mai gidanmu ne, shugabanmu ne, shugaban mutanen duniya ne duka. Duk halittar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta, ba wanda adda girman daraja wurin Allah kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ya zama wajibi gare mu girmama shi. To shine in za mu kira ne, kada mu kira shi irin yadda muke kiran juna, a'a, mu kira shi da girmamawa. To don me? Sai Allah ya ce an tabada amalukum, domin gudun kada ayyukan ku na alheri su lalace, wa antum la tash'uruna, ku ko ba ku da masaniya. Ashe kenan daidai ga magana kan muna na magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ridda ne, in dai kai da nufin wulakantawa. Ridda ne wanda yake ridda mun sani shi ke bata ayyuka ai ko? To daidai da kan muna na magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai kai da nufin wulakantawa, ka ridda. Muna tare? Dole ka sa girmamawa in kuna magana da manzon Allah, hakan ga kuma in zaka kiransa. To in ya zan muna na magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ku al'ummar musulmi, ya zama ridda. To ina ga zagin sa? Zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka muna na magana ɗai ga manzon Allah, wannan yana iya sa ka ridda, ayyukan ka su lalace, baka da masaniya. To ina ga wanda ya zage shi, kuma zagin intentionally, da gangan ka gunduma ma manzon Allah zagi? Kaga wannan shi babban ridda. In wancan kafiri ne, to wannan shi babban kafiri. To me hukuncin duk wanda ya wulaƙanta, duk wanda ya zagi manzo Allah, me hukuncin sa daga shari'ar musulunci, daga shari'ar constitution? Hukuncin sa kisa. Kun san da haka nan? Ko constitution bata yadda a zage ko ba wai Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam da Imamul Mursalin, a constitution bata yadda a zage ko wani annabi ba. Duk annabin da ka zaga yanzu, in ka ɗauko Annabi Isa ka zage shi, hukuncin ka kisa. In ka ɗauko Annabi Ibrahim alaihi salam ka zage shi, hukuncin ka kisa. In ka ɗauko Annabi Musa da sauran annab, duk annabin da ka zaga ko ka aibanta, hukuncin ka kisa a constitution. To me muke jira? Wanda duk ya zage manzon Allah, kar ku tsaya kai ma hukuma, ku sa shi da ɗai ku kashe shi. Cewa ba a ɗaukar doka ga hannu, ku faɗa musu dokar da ba a ɗauka ga hannu banda zagin manzon Allah, ita ya halatta a ɗauki doka ga hannu. Na faɗi, na yi ta maimaitawa ko? To koyau ma zan maimai, duk wanda ya zagi manzon Allah ya halatta a ɗauki doka ga hannu, amma da sharaɗi ka tabbatar da kun sa shaida. Don shari'a kowace iri ba ta yi sai da shaida. Can daure lokacin da shugabanni suna shugabanni na musulunci, wannan ka zagi manzon Allah, ka zo an ka baka rantsuwa ka rance shi kenan, ba wani hukunci da za a yi ma, ka yi daidai, kawa shari'a riga ya dama. Shi ma shugaban in aka kai mai ba haka nan zai yi ba, to iyaka ka rage mishi aiki.
To amma yanzu tun da shugabannin ba da musulunci ake aiki ba, alƙalan ba da musulunci tsagaro da ake aiki ba, da constitution da penal code da sauran dokoki ake aiki, to dole mu yi taka tsantsan. Bukatar mu guda a tabbatar da an sa shaida. Ka samu mutum biyu ka sa waɗanda za su duk kotun da za ana duniya suna ba da shaidar cewa lalle ya zagi manzon Allah. To in kun ka sa mutum biyu, kar ku tsaya kiran 'yan sanda, kar ku kai ma alƙali, ku kashe shi. Ina fatar kun fahimta. In kun kashe kuma an ka tambaye ku ce Bello ya bai ce. Duk kotun da an ka kai ka a kira ni, ni zan zama maka lawaya. Me ya kun kashe ku ce manzo Allah ya zaga? Akwai shaida? Eh, akwai shaida. To me dalilin ku ce Bello ya bai ce mu kashe? Duk mai kira ya kira, amma dai ka tabbatar da kuna da shaida. In an sa, in dai an tabbatar da shaida, an sa shaida, a kashe. Kai mu hukuma is not important, ba dole ba ne. Me dalilin mu? Saboda na kwanakin baya na karanto muku sahabbai da yawa ko waɗanda an ka zagi manzo Allah sun kashe ba su kai mu hukuma ba. Abin koyi ne gare mu kuma abin koyi ba ne? Sannan shugabannin su waɗanda shugabannin zamanin su kuma da labari ya kai musu, ba mu ga sun kira su yi musu waɗa don me ba kama hukuma ba. Ko wani na da wani hadisi wanda wani sahabi ya kashe ko wani magabaci ya kashe wanda ya zagi manzon Allah, shugaban zamanin ne yake da shi mai faɗa, don me ka ɗauki doka ga hannunka? Akwai wanda adda hadisi? Babu kowa, sai dai a yaba mai. Muharoko tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba makaho ya kashe koyan gasa ba, tana zagin manzon Allah, ya kai ma hukuma, ha ya kashe ta. Da labari ya kai ga manzon Allah, me ya ce? Ya shaidar da mutane ya ce ishhadu anna damaha hadarun, ku shaida cewa jininta ya tafi ga banza, an kashe banza, an kashe Debora, an kashe banza. Har yanzu haltattu ba su bin neman jinin Debora ba. To wa zai biyan ka jinin Debora? Ba ku san haka nan da an kai shi ne tun asiri gare ta ba. To in kun nemi jinin ta, mu ku nemi haƙƙin manzon Allah. Da Debora da manzon Allah wafi daraja? To kaga ne sai a samu kafirai wai ƙungiyar yancin bil'adama, yancin bil'adaman wa? Yanzu to gashi nan ana son awa mutanen Najeriya gaba ɗayan su inda kanu, abin da ba wata ƙasa ta duniya da ta taɓa yi. Canjin kuɗi lokaci ake bayarwa wadatacce. Lokaci duk ƙasashen da na canza, ai ba Najeriya an kawar canjin kuɗi ba ko? Amma lokaci ake bayarwa wadatacce, amma ba a sa ɗan lokaci wai wata 3, wai duk wanda adda kuɗin halal, tun da shi maciyaci ne ya ɗauka kuwa maciyaci ne irinsa. Eh? To ina ƙungiyoyin kare 'yancin bil'adama? Yanzu ba 'yancin bil'adama ne za a takewa ba. Mutum nawa zai hasarar dukiya ta wanda ya samu ta halattattar hanya? Mutum nawa? To ina ƙungiyoyin nan? Ba mu ji kun ce komai ba. Ko wannan ba hakkin bil'adama ne za a takawa ba? Ko da yake kun ji mutane sun fara wa kansu faɗa ko? Jiya kun ji Katsina sun yi jifa shaidan. Ha, Allah shi wa Katsinawa albarka. Na kwana da farin ciki jiya. Saura a samu wani mallami kuma ya ce ba su yi daidai ba. Duk mallamin da ya ce ba su yi daidai ba ya je ya gyara. Ko ba ya kata annabi je ya abin da an daidai. To haka ya kamata a yi musu duk inda sun ka zo. Inda sun ka zo haka ya kamata. Sannan za su gano cewa eh lalle sun taɓa mutane. Amma ana tsaya ana mugu-mugu Katsinawa da ba su Katsinawa ka san sun ce kunya gare su ba dai tsoro ba. To jiya sun nuna Allah shi musu albarka. An yi mai kuwa barawo, an yi mai jifa shaidan. Su ba jami'an tsaro da kyas sun ka sha. Na ji ana ce ruga ruga, wani jami'an tsaro ɗan sanda ake ce mai ruga ka su halaka ka. Ashe in ta ɓaci jami'an tsaro ba ta kariyar mai gida yake ba, ta kwato rayuwa ta yake. Ga 'yan sanda suna gudu kata kata.
Haka ya kamata duk inda sun ka zo a yi musu haka nan don a nuna musu cewa eh, lalle sun yi zalunci. To Allah ka raba mu daga zalunci. Kaga wannan shi ake kira from grace to grass. Mutumin da wuri baka isa ka faɗi wata mugunyar magana game da shi ba, yau shi ne ake ce tsohon banza, ba ma yi tsohon banza. Kun ji shi ko? Ba yi ce ba, yana da bidiyo, yana da cikin wani tsohon banza, ba ma yi tsohon banza. Dan na sai duwatsu sor sor. Nace Allah, Allah bai hikima. Wannan ne ya zama mutane ƙaya, an kafirta wasu, an halatta wasu ma, an kashe su saboda shi. To yau gashi na Allah ya wada kasa ana jifa shi dan haka ake jifarsa. Kuma da Allah ya tashi sako mai bala'i garin su abin ya faru. Inda Enugu na a ce dama 'yan adawa ne. Garin su Katsina. Kuma wallahi abin da sun kai yayi daidai, domin Najeriya ba waɗanda na fi mutanen jihar Katsina wahala. Gwamnatin nan sun jefa mai ƙuri'a miliyan 1 da kusan ƙuri'a 200,000 sun ka jefa mai 2019. Miliyan 1 da dubu ɗaruruwa, ina tsan ko 200 ko 100 wani abu. Amma duk Najeriya wannan banditire ba inda bandit sun ka fatattaka kamar jihar Katsina. Ka gani? To don haka ka sun har hidda haƙƙinsu ko? To haka ya kamata duk inda sun ka zo ku yi musu haka nan. Haka an daidai. Ba dai ni nace ai wancan ba, balle a ce balle ya bai iza ko? Ni aka ni dai nace na ji daɗi. Kun ji daɗi ko ba ku ji daɗi ba? Duk kun ji daɗi? Akwai wanda bai ji daɗi ba? Wanda bai ji daɗi bai ɗaga hannunsa. A kowa ya ji. Wallahi in ba mu faɗi haka nan ba mai adalci ba, mun ji daɗi. Kuma Allah ya ƙara. A ba a bugun yaro a hana shi kuka ko? To ma dalla, to duk inda sun ka zo ku yi haka nan don ku nuna musu iya sun zalunce ku. To Allah ya tsare mu daga zalunci. Kuma don ya zan darasi ga waɗanda za su, to kun ga wanda an kawawa ni ƙarshe nai. Duk kuma wani ɗan siyasa da ke takara ya san bai farin jinin wannan ba, amma da ya zalunci mutane, ya ci amana mutane, kun ga yadda ƙarshen sa ya zama. To balle kai da dama ruha ruha ce, ba farin jini gare ka ba. Eh? To Allah ya shirya da mu. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an tabata amaluka, abin da yasa an ka ce kullu dubbanta da wa'annan ladubba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kuna magana da shi kada magana ku tafi, murya ku tafi tashi hawa sama. Hakan ga in za ku kira ne, ku kira shi da ladabi da girmamawa, domin gudun an tabata amalu, kada ayyukan ku su ɓaci, wa antum la tash'uruna, ku ba ku da masaniya. Sai malamai sun kace abin da ke ɓata aiki shine kafirci, domin gudun kada ku kafirta ku ridda bayan dacen kuna musulmi. Me zai sa ku ridda? Wulakanta manzon Allah. Ashe kenan ko ga magana kan wulakanta manzon Allah, ko ga kira ka kira shi irin kira na wulakanci, to wannan duka ridda ce. Ina fatar kun fahimta. In dama ba musulmi kake ba, to in ka dama kafiri kake, to ka ƙara kafirci bisa ga wanda kake bisa gare shi. Kaga wannan ayat ta biyu ita kuma tana nuna mana ladabi tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ladabi na magana da na zamantakewa. In za mu magana da shi, an ce mu yi magana da shi da murya mai sauƙi. Eh? Hakan ga kuma in za mu kira ne kuma mu kira shi da girmamawa da ladabi duka, kada mai irin kiran da ake kira kiran mafarauta. Ina fatar kun fahimta. To dangane da wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi, hadisi sahihi, hadisin Ibn Abi Mulaika wanda ya karbo daga Abdullahi dan Zubair. Abdullahi ibn Zubair ya ce wasu jama'a 'yan kabilar Bani Tamim sun ka zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ka musulunta. Da sun ka musulunta, to wa ya kamata a ba shugabanci cikinsu?
Sun zo lokaci guda sun musulunta. Sai manyan sahabbai sun kai saɓani. Yanzu shugaba za a zaɓe. Waɗannan jama'ar 'yan ƙabilar Bani Tamim da sun ka zo wurin manzon Allah sun ka musulunta ko? Wa ya kamata to ya zan jagora cikinsu? Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu sai ya ce shi wanda yake ba manzon Allah shawara a naɗa shugaba shine wani dattijo nan cikinsu da ake kira Ƙaƙa ibn Ma'abad. Shi sayyidina Abubakar ya miƙa, ya ba da shawara a naɗa shi ko? Shi sayyidina Abubakar ya yi me sunan ƙaddamar da ɗan takara, ya yi nominating. Shi sayyidina Ƙaƙa ibn Ma'abar, shi sayyidina Abubakar ya yi nominating. Shi kuma Sayyidina Umar ya ce a'a, shi bai ga dacewa Ƙaƙa ibn Ma'abar ɗin nan da Abubakar ya sa ba. Shi wanda yake ba da shawara annabi ya naɗa shugaba shine Al'aqra ibn Habis. Shi kenan sai abu ya zan rigima tsakanin sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Ashe kenan rigima ga wanda tsaye da yan takara ba yau an ka fara ba. Masu albarka ba sun yi. Eh? Sai dai nasu bai kai su ga kashe-kashe ko zage-zage ko faɗa da juna ko ƙiyayya. Yanzu sayyidina Abubakar ya yi nominating wanda yake son manzon Allah ya naɗa, shi kuma Umar ya saba ma Abubakar, ya yi nominating shi ko wanda yake ganin ya fi dacewa. Sai abu ya zan cacar baki, har sun ka ɗaga murya ga manzon Allah zaune, har sun ka ɗaga murya wurin cacar, abu ya zama musu cacar baki. Abubakar ya ce babu abin da kake nufi Umar illa ka saba. Me ce a gaskiya ba saba ma nake nufi ba, amma ni ina ganin na fi ganin dacewa Aqra'u ibn Habisin bisa ga shi Ƙaƙa ɗin da ka yi nomine. Haka dai sun kai cacar baki. To akan wannan abu da ya faru tsakanin sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, har sun ka ɗaga murya wurin manzon Allah, Imam al-Bukhari ya ce akai ne an ka saukar da wannan aya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku daga saututtukan ku fauka sautin nabi, saman sautin annabi. Kaga kenan cacan bakin da sun kai yayin da sun kai har sautin su ya daga ga manzon Allah zaune wurin manzon Allah, to akai ne an ka ce kada ku sake. Wala tashharu lahu bil qawli, kuma kada ku rinka bayyana mai zance, kada ku rinka kira nai, ka jahar ba'dukum li ba'd, irin bayyana wa sashin ga irin yadda sashin ke kiran sashi. Don me? An ta'abata amalukum, saboda kada aikin ku ya lalace wa antum la tash'uruna, alhali ba ku da masaniya. Allah ya kare yadda ga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce da bakin lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar, ban sake daga murya ta ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wata rana saboda kashin muryar da nake yi, in ni magana ma sai manzon Allah ya ce shi mi kace ban ji ba sosai, saboda ya kashe murya. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi daga Anas dan Malik. Hadisi ne sai muttafaqun alaihi. Anas dan Malik ya ce lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama akwai wani sahabi nan da ake kira Thabit ibn Qais ibn Shammas. Thabit ibn Qais. To shi Thabit ibn Qais ba da gangan ba, shi naturally haka Allah ya halicce shi, irin mutanen nan ne masu babban murya. Ka san mai babban murya in yana magana ko siri kai da can yana ji. Mai babban murya in yana waya, in yana waya da nesa na ji, kuma shi siri da yake yi. To haka Allah shi naturally haka Allah ya halicce shi, Allah ya halicce shi da babban murya. Don haka lokacin da an ka saukar da wannan ayar, da ya ji wannan ayar Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ce ba ne ya ce ni da ni Allah yake. Babban muryar da nake yi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka da bakin lokacin da ya ji wannan ayar sai ya shige gida ya yi ta kuka, bai sake fita ba. Ya ce to shi ya san ya halaka, dama ga yadda murya ce take, don haka shi Allah ke nufi. Don haka yanzu kenan duk ayyuka ne sun lalace, kuma kenan dan wuta ne, wuta zai shiga. An kai kwanaki manzo Allah bai gan shi ba.
Sai wata rana manzon Allah ya tambaya shi, ina Thabit ibn Qais? Kun san manzon Allah yana da wannan ɗabi'ar da duk an hakwa na biyu bai ga wani ba yana tambayawa, domin kun san yadda rayuwa take, kuma shine zumunta. Ya kamata mu ma mu raya wannan sunnar. Duk wanda an ka saba sallah da shi an hakwa na biyu ba a ga ya fito masallaci ba, bai kamata a yi shiru ba. Jama'a, kwana biyu wanda bai fito masallaci ba, yaya? Sai a ce wani je gida ne ka dibo. Yana ya kila yana can baya da lafiya, ko matarsa ba ta ko ɗansa bai da lafiya yana asibiti. Ina fatar kuma ko ba a yi mutuwa ba, ko kila ya yi tafiya. To a dai binciko a gano halin da yake, kaga shi a alamar kulawa. To shine da an kai kwanaki manzon Allah bai ga wannan sahabin ba, Thabit ibn Qais, sai ya tambaya ya ce, jama'a, ina Thabit ibn Qais? Kwana biyu ban gan shi ba. To akwai makwabcinsa, ya ce to manzon Allah, ni dai makwabcinsa ne, amma dai ban samu labarin wani abu ya faru da shi ba, amma in na koma gida zan bincika ma. Annabi ya ce to kai ƙoƙari ka bincika. Don haka wannan sahabin yana komawa gida, bai ma shiga gidansa ba, sai ya gidan Thabit ibn Qais, dama makwabta ne. Ya zo ya wuce cikin gidan, ina mai gidan? An ka ce ga ya can. Ko da ya zo ya iska mai ya noci kai yana ta kuka. Ya ce lafiya? Ya ce ina lafiya take? Baka ji ayar da Allah ya saukar game da ni ba? Baka ji ba? Sai ya karanta mai wannan ayar, ya ce ai da ni Allah yake, ba haka ne da muryata take kenan. Kaga duk ayyukan da ni na musulunci sun lalace, sannan kuma wuta zan shiga. To ina sauran magana take gare ni? Sai sahabin nan ya koma ya gaya ma manzon Allah ga abin da Thabit ibn Qais, ga abin da ya hana mai fitowa, kuma ga abin da ya ci, ga hukuncin da yawa kansa. Manzon Allah ya ce ko ma ka faɗa mishi dan aljanna ne ba dan wuta ba ne. Kuma ka ce ina kiransa ka zo min da shi, amma dai ka yi mai albishir kafin ya zo cewa dan aljanna ne. Allah ya gafarta wa baban mu Sheikh Abubakar Gumi, yace sahabbai sa'a sun kafe mu. To yanzu ka diba, yanzu an ba shi certificate. Yanzu inda ni ne ya kuke gani? Yanzu duk duniya wanda masoyi gare ka wanda zai baka irin wannan certificate ta shiga aljanna babu. Haka sun yi musa'a. Allah ya gafarta wa Malam Abubakar, yace sun yi musa'a, shikenan an ba shi certificate kuma ya zan dan aljanna. Sai wannan sahabin ya koma ya ce albishirin ka, ya ce gore, ce manzo Allah ya ce kai dan aljanna ne, kuma manzo Allah na neman ka. Yace to wannan kam. To shi ne daɗa sai ya tashi ya tafi inda manzon Allah. Thabit yaya an ga yace manzon Allah ya ayar da ta firgita ni. Ka san ni yadda murya ta take, ina da babban murya kuma ni haka Allah ya halicce ni, ba wulakanci bane. Yace ai ba kai aya ke nufi ba, masu yi da nufin wulakantawa, amma kai haka Allah ya halicce ka. Don ka kwantar da hankalinka. Manzo Allah ya ce ka kwantar da hankalinka, za ka rayu cikin ni'ima, sannan za ka yi mutuwar shahada, kuma Allah zai saka aljanna. Kuma haka ta faru ga yaƙin Yamama, Thabit ibn Qais din ya samu shahada ga yaƙin Yamama. Kaga maganar manzon Allah ta tabbata. Madalla, Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Shi ko Thabit ibn Qais Allah ya ƙara yadda gare shi. To ka gani, don haka wannan ayar da tana karantar da mu ladabin magana tsakaninmu da mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga manzon Allah wannan ladabin wajibi ne, amma ga sauran shugabanni duk wanda a saman ka ladabtuwa da wannan ladabin da an ka ce wajibi ne ga manzon Allah, to ga sauran shugabanni shi ko mustahabbi ne. In kana magana da babanka ko da surukinka ko malaminka ko yayanka ma ko shugabanka, gwamnanka ko ciyaman ɗin local government ko ɗan maji, duk dai wanda yana da wata daraja gare ka, to ladabtuwa da wannan ladabin in kana magana da shi kada muryar ka ta wuce tashi. Ina fatan kun fahimta, ka sassauta muryarka, to mustahabbi ne ga sauran magabata wanda ba, amma shi manzon Allah ladabtuwa da waɗannan ladubba gare mu wajibi ne ga haƙƙinsa, amma ga haƙƙin duk wani babba mustahabbi shi. Ina fatar kun fahimta. Don haka ba daidai ne ka dibi gwamnan ku ambaci suna ne ƙarara ba, ko babanka ka ambaci suna ne ƙarara, ko ƙanin babanka ko wan babanka ko surukinka da sauransu. A ɗan sakaya, a dai nuna wani abu na girmamawa da kuma na girmamawa da ladabi. Muna tare.
To sai Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى.
Na'am.
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina, lalle waɗannan, yaghudduna, da ke runtse, aswatahum, saututtukan su. Ya ake runtse sauti? Suke sassabtar da sautin su kamar yadda an ka nema ko la tajaru lahu bil qawli ka jari ba'dukum li ba'din, la ko la tarfa'u aswatakum fawqa sautin rasuli. Lalle waɗannan da ke runce saututtukan su, suke sassabtar da saututtukan su, inda rasulullahi, wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya jarrabi zukatansu da taqwa, su ne muttaquna. Sai Allah ya ce lahum maghfiratun, wata irin gafara mai girma wanda ba wanda ka iya siffanta ma ita illa Allah, ta tabbatar musu, wa ajrun azim, da kuma wani irin sakamako mai girma, shine gidan aljanna. Shikenan, magana ta ƙare. In ka girmama kenan, duk mai girmama manzon Allah, gafara ta tabbatar mai ga laifuffuka ne, sannan kuma yana da gidan aljanna. Hakan ga duk mai wulaƙanta manzon Allah, shi kuma ko da musulmi ne, to ya kafirta, ayyukansa na alkhairin da ya aikata duk sun lalace, sannan wuta yayi. Full stop. Don haka jama'a, darajar manzon Allah ta kai ko bata kai ba? Sai wani shegen kafiri ya zo gare mu, gaba gare mu, bisa ga kunnuwan mai ce manzon Allah zai zagi, har wani ya ce wai a taya kai shiga hukuma. Wace hukuma? Hukuma ta sahi zagin? Shi da ya taya zagi, hukuma ya kai ma. Don haka wanda duk ya zagi manzon Allah, ku kashe shi. Kada kai ba wata hukuma da za a kai ba. Kashe shi, kill him. Amma kada a ƙone da wuta. Kuna da wuta shi bid'a ne. Annabi ya haramta azabta, ya ce la yu'adhibu bin nar illa rabbun nar. Lokacin da Nana Zainab, babbar diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya aika aje a ɗauko ta bayan an yaƙin Badar. Mijinta Abul As yana cikin waɗanda an haka ma ga yaƙin Badar. An kai yarjejeniya da shi, to za mu sake ka amma da sharadin ka bari Zainab ta hijira. Ce yayi alkawarin haka nan. Da ya zo ya ce to shirya kayanki, ga yadda mun kai da mahaifinki. Sai manzon Allah ya tura mutane a je a zo da ita. Abu Jahl ya sai kafirai sun ka samu labari. Sun ka samu labari, sai sun ka tare ta, raƙumar da take bisa gare ta, sai sun ka ba raƙumar tsoro, raƙumar ta zabura, sai zamir ta faɗo, kuma tana tsohon ciki lokacin. Kuma da ta tashi sai ta faɗo bisa dutse, ta yi rauni, shi asababiyar jini ya gwace mata, sai cikin ya zube. Don hakan ga an ka sake dawowa da ita Makka, sai da ta ji sauƙi sannan an ka koma ta da ita. To wannan raunin dai haka shi ya zauna gare ta bayan shekaru, shi asababiyar mutuwarta. To da labari ya kai ma manzon Allah, rayuwar manzon Allah ta ɓaci. Sai manzon Allah ya ce waɗannan da sun kawa Zainab wannan, ku tai in kuka gane su ku kashe su, kuma in kun kashe su ku ƙona su da wuta. Ka ji yadda kun ji yadda asalin maganar take. Rayuwarsa ta ɓaci, an taɓa wa, an taɓa ɗiyarsa. Ya ce ku kashe su, kuma bayan an kashe su a ƙona su da wuta. To lokacin da waɗanda ya tura za su fita, sai ya ce ba na ce ku ƙona su da wuta ba, ku dai kashe su, amma ka a ƙona da wuta. La yu'adhibu bin nar illa rabbun nar, ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Amma dai kashe a kashe su. Ina fatan kun fahimta. Don haka wanda ya zagi manzon Allah ya kafirta, a kashe shi, amma kada a ƙona da wuta. A sa shaida in za a kashe shi, kuma a sa shaida sai a kashe. Duk wanda ya tambaye ka, ka ce manzon Allah ya zaga, in ka kona kuma kashe shi. To sai Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum, lalle waɗannan da ke runtsa saututtukan su, inda rasulullahi, wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya jarrabe zukatansu da tsoron Allah. Kamar yadda Umar ya ce, da bakin lokacin da Allah ya musu faɗa ya sauka musu da waccan aya la tarfa'u aswatakum fawqa, ya ce tun lokacin nan bai sake buɗe murya ta wurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wasu lokuta ma saboda sassabta muryar da Umar ke yi, ya ce da yawa in ne magana sai manzon Allah ya ce in maimaita don bai jiya sosai ba. To wannan shine imani. Amma a ce Allah ya hana ka sake maimaitawa, wani iri hake? Ka zan dan tawaye.
Ina fatar kun fahimta. To sai ya ce waɗannan da ke runci saututtukan su wurin manzon Allah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya jarabci zukatansu da takawa. Ashe kenan alama girmama manzon Allah ko da ga magana alama ce ta takawa. Sannan wulaƙanta manzon Allah, faɗin wata magana wadda wulakanci ne ƙarara ko rashin ladabi ne, ko da baka yi da nufin wulakanci ba, shi ko alama ce ta rashin takawa ga zuciya. Muna tare? Girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ga magana ne alama ce ta takawa. Rashin girmama shi ko da ga kalma ce ta magana alama ce ta rashin takawa. To in kayi ba da in kayi wannan rashin girmamawa da ba da nufin wulakanci ba, ka saba ma Allah, amma baka zama kafiri ba. Amma in kayi da nufin wulakantarwa, wannan shikenan ka fita, ka balle. Bakin Mallam Abubakar Gumi ya falle, ma'ana ya ridda, ya hita da cikin al'ummar musulmi. Sai Allah ya ce lahum magfiratun, su waɗannan da ke runtsa saututtukan suna magana mai laushi wurin manzon Allah, ba su daga murya, wata irin gafara ta tabbatar musu wa ajrun azim, da kuma sakamako mai girma. Sai malamai sun kace to wannan hukuncin da an ka wajabta shi ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa in muna magana da manzon Allah mu sassafta murya, ko haka in za mu kira shi ko mu kira shi da kira na girmamawa, to wannan ladabin yana nan hayyan wa mayyitan, da sadda manzon Allah ya kira yadda yanzu ga da ya mutu. Don hakan ga haramun ne ka zo nan inda kabarin manzon Allah yake ka daga murya. Shi yasa ku kalli malamai masu wa'azi masallacin Madina, ku zo ku saurari yadda suke, ba su daga murya a irin yadda nika daga murya yanzu, ko suna yin magana da sauƙi. Kaga saboda me? Saboda ladubbantuwa da wannan ladabin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ladabtar da al'umma bayan su da su. Ko da magana inda kabarin manzon Allah an hana daga murya. To ba sai inda kabarin manzon Allah ba, kabarin manzon Allah yana ina? Yana cikin masallacin yanzu. To daga murya gaba ɗaya cikin masallacin manzon Allah na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laifi ne. Shi yasa hadisi ya tabbata, wasu mutane sun ka zo su biyu, rikici ya barke tsakaninsu da juna cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana magana sannu sannu har sun ka daga sauti. Umar ya ce ku kira min su, ya jiwa ma wani dutse ce kira min waɗancan masu yaye can masu kuwa cikin masallacin manzon Allah. Ana kira zai ce ku mutane ina ne? Sun ka ce mutanen Da'ifa. Ya ce kun yi arziki, da mutanen Madina kuke la'auji a tukuma darban, da na zane muku jiki da buloli, da na ji muku ciyo, da na yi muku buloli duk in zane ku. Tarfa'una aswatakum inda rasulillahi, ku daga sautukan ku wurin manzon Allah, ba ku san laifi ba ne. Amma tunda da ƙauye kuke an yi muku uzuri tunda ku ƙauyawa ne, mutanen Da'ifa ne. Don hakan ga wannan ladabin yana nan manzon da sadda manzon Allah yake dare da bayan wucewa tai. Darajar manzon Allah ba ta rage ba koda da azzarra saboda mutuwa. Duk abin da yake wajibi gare shi wajibi ne har bayan mutuwarsa. Allah ya ƙara mishi tsira da aminci. Sai Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Tabaraka wa ta'ala ya kawo ladabi na gaba duk dai game da janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce innal ladhina yunadunaka, lalle waɗannan da ke kiranka ya rasulullahi, min janibil hujur, min wara'il hujurati, bayan ɗakunan matanka, aktharuhum, ya hankuri ya hankuri, da yawansu la yaqiluna, ba su hankalta irin darajar kauran Allah. Da yawansu la yaqiluna, ba su hankalta. Me ma'anar ba su hankalta? Ba su san irin matsayin da an gare ka wurin Allah ba, shi yasa suke zuwa. An ka ce ita kuma wannan ayar wasu su dai ne waɗance ne ga ‘yan Bani Tamim lokacin da sun ka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su musulunta. To ko da sun ka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin gida. Maimakon su yi hankuri har manzon Allah ya fito, ko a samu yaro a aika ga baki na ana mai sallama. Ka san ba ƙauye ba control gare shi ba. Sai sun ka taɗe sun ka rarraba, wannan yatte bayan ɗakin Aisha, wannan bayan ɗakin Hafsa, wannan bayan ɗakin Zai, sun ka rarraba dai, sun koma bayan ɗakin mata nai. Ya Muhammad ukhruj ilaina, ya Muhammad.
Suna kira ne bayan ɗakun. Kaga kowane ɗaki yake da yanzu an rarraba ko ina da suka kama kuwa. To shine manzo Allah yana cikin gida sai abin ya sosa mai rayuwa, abin ya ɓata mishi rai. Sai Allah ya sauka mai da wannan aya, ya haƙuri, ƴan uwanmu ne, ka dai gane. Mutanen ƙauye ne. Dama mi Allah ya shaida ƙauya suna da shaida, kasan da wurin Allah ko? Suratul Tauba ya ce al-a'rabu ashaddu kufran.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Tabaraka wa ta'ala ya ce al-a'rabu, mutanen ƙauye su ne al-a'rabu, mutanen karkara. Ta bakin Malam Jafar, Allah ya gafarta mishi. Mutanen karkara, kan mutanen ina? Ya san gare su za a ambata. Wani basullaɓe ne mutumin karkara muke ta, ya san garin su zan cewa, sai ya ce mutane Yabo. Ya ba ƙauye ba ce, ya bi birni ce. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce al'arabu, mutanen ƙauye, ashaddu kubran, su ne mafi tsananin kafirci, wani faƙan da kuma munafunci, wa ajdar, kuma su ne mafi cancantar Allah ya alamu, ya zamba su san hududa dokokin ma anzalallahu ala rasulihi, abin da Allah ya saukar mu manzonsa ba. Ashe abu uku Allah ya musu shaida. In kana son kafirci, Allah ya ce ƙauye. In kana son munafunci, duk yadda kake ganin illar munafikin birni, gara shi da kaga ba ƙauye in ya shirya ma. Munafunci yana ƙauye, sannan da jahilci. Wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasul, sun na fi cancantar ya zamba su san dokokin da Allah ya saukar ma manzonsa ba. Suna ƙauye, hauka ɗaya suka yi. Babban malami ƙauye in ya shigo birni, ko cikin almajiran birni ba a saka shi. Kun san da haka nan? Kamar babban mai kuɗin ƙauye in ya shigo birni, ko cikin 'yan aikin masu kuɗin birni ba a sa shi. Shi yasa in Allah ya jarabce ka da zama ƙauye, in dai ka fahimci sunna, to aƙalla ko da sati sati ne ka rinka shigowa kana ɗaukar ilimi ka koma. Ina fatar kun fahimta. Kakka dogara ga wanda an gare ka can, ba komi ba ne can ana ga a gahar ta mallan, gahar ta mallan. Akwai wani ƙauye inda an ka fito kafin bayyanar Izala. Kasan yanzu Izala ta karantar da mutane. Irin yanzu lokacin sanyi, in liman ya tashi da janaba, yau waye gari janaba ga sanyi, bai iya wanka. Kuma lokacin nan babu duk karkara ce dai babu wuta. To in liman sai ya zo ba da sallah, kun san abin da liman ka yi? Sai ɗan liman ya dafa masallaci, wai ya bar janaba nan, sai ya shiga ya ba da sallah. In ya gama ba da sallah ya fito, sai ya dafa masallaci kuma ya ɗauka, sai su koma gida tare. Kuma shi ne limami. To in liman ya zan wanda ita ce mustawa ta iliminsa, ina ga sauran mamu? Eh? To ka gani, to haka suke. Don haka shine Allah ya ce da kafirci da munafunci da jahilci suna ƙauye. To yanzu nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina yunadunaka, lalle waɗannan da ke kiranka ya Rasulullahi, min wara'il hujurat, ta bayan ɗakunan matanka, aktharuhum, da yawan su, la yaqiluna, ba su hankalta irin matsayinka, shi yasa suke ma irin wannan kira na mafarauta wanda bai dace da kai ba. Cikin ukun can wanne ne ya kamata mu fassara wannan la yaqiluna? Kaga wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli, kenan ba su hankal. Me ma'anar ba su hankalta? Ba su da ilimi, ba su san matsayin ka wurin Allah ba, shi yasa suke ma wannan kira. Eh, hankuri. Sai Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim.
ولو أنهم أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
To sai Allah ya ce walau annahum sabaru, da a ce sun yi hankuri lokacin da sun ka zo da ƙauyensu su Bani Tamim ɗin, an ka ce musu manzon Allah ya shiga, sun dai san komi ta daɗe dai lokacin sallah zai fito ko? To da sun, Allah ya ce da sun yi hankuri hatta ta kharuja ilayha, hakka fito zuwa gare su, lakana khairan lahum, lalle ya kasance mafi alkhairi gare su bisa ga wannan matakin da sun ka ɗauka. Su koma bayan ɗakunan matanka suna kwala ma kira kamar mafarauta. Ina fatar kun fahimta. Amma waccan ayat ta farko da Allah ya ce aktharuhum la yaqiluna, me Allah ke wa annabi? Hankuri ne Allah ke bashi. Kiran ya so samu manzon Allah rai, sai an ka ce eh hankuri, ba su da ilimi, ba su san matsayinka ba ne, shi yasa ya hankuri. To in Allah ya ba annabi hankuri dangane da wauta da jafa'i na ƙawayawa, kai min ba da aula kai hankuri. Da haka in ba ƙauye ya to da Allah, da Allah gidan wani muka daɗa, kakka ce mai to baka yi sallama ba, a'a, nuna mai gidan tukun. In ka nuna mai sai ka ce amma bawan Allah ka rinka yin sallama in ka iska wa musulmi. Ina fatar kun fahimta, ka yi mai gyara in gyara za ka yi mai. In ka fara mai yana cewa na ƙi sallama in kai ka kawo ni garin ka. Eh? Akwai wani philosopher ya ce every human being has at least 1% madness. Kowane ɗan adam yana da ɗan nau'in hauka aƙalla 1%. To amma na ƙawayawa su kaga yafi 1%. To kaga ba ana dai hankuri ne Allah ke ba manzon Allah, ya hankuri, ba su da ilimi ne, jahilai ne, ba su hankalci irin matsayin ka wurin Allah ba, irin darajar da Allah ya baka, shi yasa sun kai ma wannan kira. Sai Allah ya ce walau annahum sabaru, da a ce sun yi hankuri su ƙawayawan, hatta ta kharuja ilayha, haka fito gare su, lakana khairan lahum, lalle ya kasance mafi alheri gare su. Don haka ga wannan duk da yake waɗannan duka na faɗa muku ga janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wajibai ne waɗannan ladubban, amma ga wani shugaba kuma wanda ba manzon Allah mustahabbi ne. Irin haka mutum lalura ta ɗaya ta gitto shi ba inda nake ya zo ba, kila tanki zai je ya ce wane ko ya sau wani abu, sai ya ga yaro da Allah ce ba malla ana sallama mai, kila karatu nake yi, kila bacci nake yi, a ce ana sallama in fito, malla ya tsaya ɗaya ni mu gaisa, ka ji kamar hakwaɗa mai mari. Eh? Ka gani ba daidai ba ne gaisa in yana waje ko gaisa in ba wucewa ka zuwa taka lalura, amma ka ce a sallamo shi ko kuma raraka ka zo kwaram ta bakin Malam Idris, kwaram ka zo yi muna ba kwaram muke cewa, raraka muke cewa. Raraka ka zo, dan raraka to yana cewa a sallamo mai gida, sai dai ka zanna har lokacin da ya fito, amma sai ce a sallamo ka, ka ɗauka kila wata sadaka ta an ka aiko ma, zai ta wuce balla taimako duk to biɗa. Eh? To ka gani ira ka in mutum na cikin gida in dai ba lalura wadda agent ba, to bai kamata ka ce a sallamo shi ba, domin baka zauna hali yake ciki ba. Ina fatar kun fahimta. To shine Allah ya ce walau annahum sabaru, da a ce sun yi hankuri hatta ta kharja ilai, haka fito inda suke, lakana khairan lahu, da ya kasance mahi alkhairi gare su. Wallahu ghafurur rahim. Amma kuma Allah ya san ba da gaske ba da gangan sun kai ba, su ba sun yi ne don wulaƙanta manzon Allah ba. Iyakan zalika mablaghuhum min al-ilmi, iyaka hankalinsu kenan, iyaka ilimin su kenan, su ba sun yi don wulaƙanta annabi ba. Sai Allah ya ce wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimun mai jin kai. Kaga al'ada Allah ga sahabbai ko? Yanzu abin da sun kai Allah bai ji daɗi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗi ba. Sun zo an ce musu manzon Allah na cikin gida, maimakon su tsaya su jira shi ya fito, tunda sun san komai ta daɗe dai zai fito, ko da lokacin sallah ne kuwa, eh, tunda bai sallah cikin gida. Ko kuma a samu yaro cikin mutunci a aika, kawai sai sun kararraba ga kofofin bayan ɗakunan mata sun haka ma kira ne. Kaga abin ya so sa ma manzon Allah rai, kuma shi ma Allah bai ji daɗin wannan abu ba, don ba haka ya kamata a yi ba. To amma daga sun yi laifi ko ba su yi ba? Sun yi laifi. To me ƙarshen laifinsu? Sai Allah bai wuce bai ce wallahu gafurun, Allah mai gafara ne gare su abin da sun kai wanda ya so samu manzon Allah kuma bai wa Allah daɗi ba. Allah mai gafara ne, rahimu kuma mai jin ƙai. Ma'ana Allah ya gafarta musu kuma ya musu rahama. To yanzu jama'a in mutum ya yi laifi, wa yawa laifi? Allah. Allah ya shelanta ma duniya cewa an gafarta mai. Da bakin yau da an gaji an gafarta mai, muna ko kira ne mai laifi? An wuce wannan wurin kuma. To wannan shine alama irin matsayin sahabbai wurin Allah.
Ba wai mu da ke kariyarsa ba mun ce ma'asumai ba ne, ba su laifi, suna laifin, amma suna yi yanzu Allah na saukar da kun yi laifi amma an gafarta muku, shikenan an wuce wurin. Saboda mi? Saboda irin sun da Allah tabaraka wa ta'ala yake yi musu. Mi ja musu wannan so? Taimakon da sun kai ga addininsa da taimaka ma manzonsa da sun kai. Muna roƙon Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci, su kuma sahabban Allah ya ƙara musu yadda, mu kuma Allah shi ba mu iko mu ci gaba da biyat alkhairorin da sun ka bar muna. Sai mu tsaya nan ko. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.